Bismillahi Rahmanir Rahim. Muƙaddari kashi na 6. Ba ta da masaniyar ya biyo bayanta, sai muryarsa ta ji dab da za ta shiga ɓangaren su. Yau kuma me ya faru? Ta saki fuska da ɗan murmushi. Ba komai. Ya ɗaure fuska. Ni zaki wa ƙarya? Jiya ma haka kika min, saboda na gani da idona duk abin da kuke da Aliyu. Yanzu ma haka kike so? Kawai sai ya bata dariya, kuma haƙiƙanin gaskiya yau ya burge ta. Ashe kawai wani ɓangare ne na halayyarsa mai kyau? Ko da yake dama ba a rasa nono a riga. Ba yadda za a yi a ce gaba ɗaya halayyar mutum munana ne. Dariya? Abin da ya furta ne maido da ita hayyacinta. Ta yi saurin gimtse fuska gami da rufe bakin. A'a, yi haƙuri, amma ni ban da wata damuwa. Ya gyaɗa kai. Ok, a kwandishan na mami bai kamata ki dinga kai mata maganganun tashin hankali ba ne. Ba don ita ba, da baki sana damu da damuwarki ba. Yana faɗa haka ya juya ya wuce abinsa. Ta bi shi da kallon harara gami da murguɗa baki. Mai hali dai baya fasa halinsa. Daga haka ta ci gaba da tafiyarta. Ita ai ya gama mata komai tunda har ya damu da maminta. Ƙarfe 7 na yamma aka kai amare gidajensu. Kwana 3 da biki, kowa ya watse zuwa muhallinsa, gidan ya koma kamar yadda yake da, daga su sai su. Daga nan kuma su Kurfi suka shiga shirin jarabawa su ta ƙarshen zangon karatu na fita daga sakandare. Wannan ya sa ba ta da hutu. Suna dawowa gida kuma ga Islamiyya. Da zarar ta dawo za ta kusan wuni tare da mami. Tana taya ta ayyuka ita da Zinat. Sai lokacin kwanciya suke karatu, don sai su jima ba su kwanta ba. Wannan yasa san ba su da lokacin komai, daidai da wayarta ta kashe ta ajiye. Zinat ta fahimci abin nayi ne, ko da dai tsaurin makaranta ya sa dole babu abin da zai taimake su ɗin sai addu'a da kuma karatun. Domin san ba a yarda da sata jarabawa ba, ko waɗanda suka kammala suka fita basi ba. Sai da mai makaranta ya taɓa kama wani, har gobe bai bashi satifiket na kammala makarantar ba, sai haka nan aka haƙura aka canza jarabawa. Wannan ne dalilin da yasa suke ba karatun su himma, don kuwa ƙwaƙwalwarsu ce za ta yi aiki. Satin su ɗaya suka koma jarabawar WAEC, na fa kai ya ƙara ɗaukar zafi, don ma dai da tazara a tsakanin papers da papers. Islamiyya kuwa sai alfarma suka roƙa suka bar zuwa, duk ranar da za su yi jarabawa. Sai dai sukan yi ƙoƙarin tilawa a gida, don ko kusa iyayensu ba sa wasa da karatun islamiyyar su. Shi yasa duk sanda aka samu tazara, to kuwa za su je. Kwance tashi asarar mai rai, har an yi watanni 2. Lokacin kammala jarabawa su Kurfi ya zo, sun kammala cike da nasara. Ranar da ya an sha murna, lokacin sati ɗaya ya rage a soma azumi. ‘Yan matan gidan masoya ya Khalid kuwa. Dan suna jira su je maganar wacce ya zaɓa, har dai suka gaji suka share batun. Ganin ita kanta Hajjan bata kuma tayarwa ba. Wannan bai ba Kurfi mamaki ba. Sai ma dariya da ta yi musu. Ganin Zinat har da kuka da shiga damuwa ya sa jikinta kuma ya sanyi, ta bari. A ƙarshe dai bata sanya aka yi ba, sai gani ta Zina sun ɗinke da kwazin ɗinsu Zaharaddin. Yakan kira a wayar mami su sha hira abinsu. Ba ƙaramin daɗi hakan yi wa Kurfi ba, ko ba komai, shi ma ba baya ba ne gurin kyan fuska da kuma hali. Ana jibi za a soma azumi, gaba ɗaya gidan aka hau gyara. Kowane ɓangare idan ka shiga, kakkaɓe kakkaɓe kawai ake da cire yana. Kurfi ta yi jifa da tsimma a gefen bokiti, sannan ta zube a ƙasa. Zina da ke goge fankar falon ta dube ta. Lafiya? Ta tankwashe kafa gami da buga tagumi da hannu biyu. Ke azumi fa za a shiga, ko kin manta ne? Dariya sosai Zina ta yi. To sai aka yi me? Ke fa baki da haƙuri akan abin da zai taɓa cikinki. Kuma dole ta yi ba? Kullum na sake jin kina jimamin azumi. Idan ya taho murna ake saboda za a shiga watan bautar Ubangiji. Wata rana duk sanmu da me ba za mu sami yi ba, sakamakon mun mutu babu mu a duniya. Da haka ki ji tsoron Allah. Kada na ƙara jin kin yi ƙorafi akan abin da ya shafi bautar Allah. Mami ke wannan bayanin tana tsaye daga jikin kujera. San ba su da masaniyar fitowarta daga kicin. Cikinta ɗan watanni 6 da satuttuka ya fito sosai. Haka nan gaba ɗaya ta rame, ta ƙara haske sosai. Tuna jikinsu ya sanyi. Insha Allah ba zan ƙara ba mami. Astaghfirullah. Mamin ta gyaɗa kai gami da murmusawa. Yauwa, ko kefa. Ta yi murmushi ita ma, sannan suka ci gaba da aikin. Sun shiga azumi da kwanaki 10, Zina ta wuce Kaduna gidan mahaifiyarta hutu. Sai ya kasance daga Kurfi sai mamunta da Abba a ɓangaren su. Wannan ya ƙara sanya wa Kurfi buri da son ganin mamunta ta haihu. Ranar wata Juma'a tun ƙarfe 5 rana azumi ya soma koɗa Kurfi. Duka wadda ta yi bai bata wuyar wannan ba. Ga dai hadari a garin, amma hakan bai hana zafi ba sosai a garin. Ana yin la'asar kuma garin ya ƙara turnuƙewa. Sai kuma lokacin ne iska ta soma gudana cikin ikon Ubangiji. Miƙewa ta daga hanyar shiga kicin inda ta yi rashe-rashe. Sai dai ta yanka abin da za ta yanka ko kuma ta ɓare tafarnuwa daga nan inda take zaune.
Bayan ta gaji ne ta yi kwanciyarta. Ganin tana ƙoƙarin zura takalman fatar ta mai laushi yasa Baba Asma'u tambayar ta, sai ina kuma? Ta yi dariya don tana jin kamar ta buga tsalle don murna ganin yadda garin ya kace mai da hadari, ga iska mai daɗi. Kin san fa wannan season ɗin namu ne. Dariya Baba Asma'u tai, Mami ta amshe. Love season ko? Ai ke har yau biki kawo baba taki sirki ba. Ta turo baki ta wuce da gudunta don gujewa maganar. Bata tsaya ko ina ba sai garden ɗinsu. Bata kai ga ƙarasa a ciki ba, ta soma jin tashin karatun Ƙur'ani mai girma cikin wata zazzaƙan murya mai taushi tana fitowa daga cikin garden ɗin. A hankali take tafiya ta ƙarasa, sai dai bata shiga sosai ba. Sanye yake da baƙar jallabiya, ya ɗora tafin ƙafarsa ɗaya akan kujerar lilon, yayin da guda ɗaya kuma take ajiye a ƙasa. Kansa na jingine jikin kujera, ya wani limshe idanunsa yana murmushi. Earpiece ne makale a kunnensa yana bin karatun. Ga dukkan alamu dai yana jin daɗin yanayin da kuma karatun. Haka kawai sai ta tsinci kanta da ƙara laɓewa bayan ƙofar shiga garden ɗin tana kallonsa. Baki ta ɗan taɓe, a fili ta ce, ashe dai siyaye ba a manta karatu ba." Ta ɗan yi shiru kafin ta murmusa. Kai, amma fa ƙira'ar tasa da daɗi. Ya iya bi. Ta ɗan jingina tana sauraron sa kafin ta ƙara gaba zuwa sashen su. Jinjiri na ɗibanta a dalilin ƙishirwa na neman kai ta ƙasa. Bata yada zango ko ina ba sai kan gadonta. Tunani ta hauyi game da mamunta da cikin da ke tattare da ita. Wani baƙin tunani ya zo mata, wai a ce mami ta mutu yayin haihuwa. Wani irin hali za ta shiga? Daga wannan tunanin ga mamakinta sai ta shiga rera kuka. Ƙarshe kuma ta tuna da tunani ne kawai, sai ta hau share su tana yi wa kanta dariya. Saukar ruwan sama ne ya katse ta, ta miƙe a kasalance ta buɗe wundan ɗakin a maimakon ta rufe. A hankali kuwa feshin ruwan ya feso mata a fuska, wani sanyi ya ratsa ta yana mata daɗi. Ga ƙamshin ƙasa mai daɗin shaƙa. A ƙarshe ta rufe taga ta fice zuwa wajen su mami. Ana idar da magariba sai ga dodonta sun shigo tare da Abba. Ita dama tuni ta tankwashe ƙafa tana shan ruwan shayi, don kuwa mami ta hana ta shan ruwan sanyi har sai ta fara shan abu mai zafi. Yanzu ma tana sha tana yamutsa fuska, don kuwa ba shi take buƙata ba. Mami ma zaune a gefenta tana cin dabino. Suka ƙaraso suka zauna, Yaya Khalid ya gaishe da ta amsa cikin fara'a. "Yau dai na rarako tuzuru ɗakin ki ya zo nan mu sha ruwa," cewar Abba cikin fara'a. Mami ta yi dariya, "Ai kam dai ka kyauta. Ko ba komai aljihunsa yau ba zai koka ba a siyan garau-garau." Suka yi dariya, don kuwa sun san zolaya ce. Kurfi kallon kofin shayinta kawai take, har zuwa lokacin da suka zauna, Yaya Khalid ya soma gaida mami. Abba ne ya sa hannu ya karɓa kofin. "My angel, ga dukkanin alamu yau dai an ji jiki ko?" Da ya murmushi, ta gaishe shi gami da mishi barka da shan ruwa. Ya amsa, sannan ta gaida Yaya Khalid. Kallon da ya watsa mata ne ya sanya ta ɗauke kai, daidai sadda ya amsa shi kuma. Na aka soma shan ruwa. Mami kam Allah ya mata baiwa iya girki kala-kala. Ci kawai take, amma ba a nutsa ba. Ɗakin shiru, an yi ladabin cin abinci. A ɗan sace ta ɗago ta kalle shi. Bata ci karo da komai ba sai baƙin gashin kansa. Kasancewar ya sunkuya da kansa yana ƙoƙarin kai roman kaza baki. Ta ɗauke kai, ita dai tsoro ma take, kada ya ja mamin ta zagi. Dan daga sashen hajiyarsa ake kai masa kayan shan ruwa. Can Abba ya ja kaɗan gami da yin gyatsa da kuma hamdala. Ita ma nan da nan ta ji ta ƙoshi, ta ja gefe. "Wai duk haɗima da kika dinga yi kafin a sauke roman nan har ya ishe ki?" Wannan ya sanya shi kallonta. Ta kalli mami fuska a ɗan yamutse. "Na ƙoshi, sai ko an jima." "Sai dai sahur insha Allah. Ke da ba kya ƙara cin komai?" Ita dai yau ba baki sai kunne. Jinta take da a takure a dalilin Yaya Khalid. Wayar Abba ta ɗauka ta soma gyam. Shi ko ya miƙe ya nufi sashen Hajja don miƙa gaisuwa. Magana mami ta maido ta zuwa gare su. "Kai kam ɗana ka ƙi mai da hankali ka fidda mata ko? Kenan ka fi ƙaunar kai ta zama haka ba aure?" Kurfi ta kalle shi. Shi ɗin ma ita ya kalla ya ɗan tsare gira. Ga duka alamu bai so tambayar a gabanta ba. Ita kuwa ta gyara zama gami da ɗaukar remote ta rage murya. Ya dai fahimci tashin ne ba za ta yi ba, sai ya maganta kawai. "Tashi ki ba mu guri," ya faɗa ƙasa-ƙasa. Mami kuwa ta tuntsire da dariya. Ta dai lura ɗan nata bai sa raini ko kaɗan. Kurfi ta miƙe ta bar fala a fusace. Kamar ta wuce ɗin a yanda ta fusata, sai dai ta kasa juriya sai da ta laɓe. "Mami, ni kaina ban san me ke faruwa ba. Hajja dai bata ƙara magana ba, haka nan shi ma Alhaji bai ce komai ba. Babu Mudassir ne ma da muka haɗe ce min kada na damu, suna wani nazari ne za su min magana." Ta jinjina kai, ta san mijinta ba zai rasa sani ba. Kawai dai shi ma ɗin bai fiye damuwa da zaman ba mace labarai haka ba. To Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Aure kam shi ya fi komai, shi ne cikar da tako. Ya amsa da amin. Saɗaf saɗaf ta bar gurin ta nufi ɗakinta tana dariyar mugunta. Ko ba komai dai ta ji abin da yake gudana.
Yanzu shi ƙato da shi, sai an zaɓar masa matar aure ko kunya ma baya ji? Ta ƙara dara gami da jan guntun tsaki. Ringin da wayar ta ya soma ne ya katse mata tunani, ta ɗauka gami da duba. Kamal ne, abokin yaya Hussein da suka haɗu a biki. Ita kam har yanzu mutumin bai zauna mata a rai ba, amma tana ji a ƙasa ranta za ta iya aurensa, don mutum ne mai barkwanci da iya zama da mutum. Ba wuya ya baka haƙuri idan ya fahimci ya ɓata ma. Gaisa kawai suka yi, ya ce ya bugo ya mata barka da shan ruwa. Abin ya burge ta, ta koyi masa godiya ƙwarai kafin daga bisani suka yi sallama.
Ranar wata Laraba tana sashen Hajja. Hajja ta mai da hankali suna hira da ɗaya daga cikin masu mata hidima Balaraba. Ita ko Kurfi tana makale da earpiece tana kallon Indian series a YouTube na wayar mami, kasancewar tata babu data. Su Hajja ba su ankara ba suka ji muryarta tana shashsheka, ganin haka suka mai da hankali gare ta. Sosai hankalinta na ga abin da take kallo, sai sautin muryarta ke tashi tana kuka da girgiza kai. Ke Laila! Hajja ke magana, amma ina, bata ma san tana yi ba. Na shiga uku. Yau me ke faruwa ne? Balaraba, ɗan bubbuga min ƙafarta. Duk cikin tashin hankali take maganar. Kafin Balaraba ta aiwatar ya sanyo kai da sallama. Yauwa, baban gida, duba mu wannan yarinya kalau take kuwa? Ya yi daidai da ɗan bugun da Balaraba ta kai mata, sai sannan ta ɗago ta dube ta, kafin ta mai da hankali ga wanda ya shigo. Ba shiri ta jifa da waya akan kujera tana share hawayenta. Ce dai yana tsaye kyam, sanye da kayan aiki da alama dai bai jima da dawowa ba. Coat ɗin da necktie ɗin kawai ya cire, daga shi sai riga ciki fara ƙal da wandonsa blue black, sai slippers da ke ƙafarsa na maza. Hannunsa cikin aljihun wando yana binta da kallo, fuskan nan kamar mai fushi, kamar mara fushi. Maimakon kukan fim, sai Kurfi ta soma tsoro, ta kuma kasa ɗauke idanunta daga gare shi. Kin mai da mutane wasu shashashai ko? Faɗa min me yasa ki kuka haka? Shi yasa na tsani wannan kwamfutar baturan. Ni na san tunda ta iya sa ai dariya, to kuwa za ta sa ai kuka wata ran. Maza ki je ta jaza miki ciwo. Hajja ke wannan sababin tana mai buɗe murya iyakar ƙarfinta. Kurfi dai ba halin darawa. Tashin hankalinta ya ƙara ninkuwa ganin ya tunkaro ta. Ta miƙe tsaye kyam kamar wata soja a gaban ubangidansa. Ganin da gaske bai fasa ba, ya sa ta arcewa a guje sai bayan Hajja. Hajja, duka na zai wallahi. Ki rufe min baki, ai gwara ya da kaɗin. Mutum ya zauna ya ta sambatu da na'urar bature, wata ran sai ta haukata ki. Ita dai shiru tai. Hannu ya kai ya ɗauki wayar, ya nutsi yana kallon abin da take kallo, har da ɗan tariyo baya. Saurayi ne kwance a cikin fararen kaya, an toshe hanci da kunnen da auduga, yayin da wata a gefensa take kuka da bubbuga ƙirjinsa, alamun son ya tashi. Tsaki ya ja yana tunanin hukuncin da ya dace ya ɗauka a kanta, don shi fitina Laila ma har mamaki take bashi. Ga dai waya ta mami ce, ballantana ya ce zai tarwatsa. Ita kuwa a kunne ta raɗa wa Haja, mijin nan dini ne fa ya mutu. Ƙaniyarki, saura nan diyo don ubanki. Ganin da ƙarfi Hajja ta yi furucin ya sa Kurfi neman kukanta ta rasa. Da kake ji kamar ɗaukewar wutar lantarki, sai bakinta da ke rufe da hannu. Hajja, anya yarinya nan ba ta da almutsutsai? Ya yi tambaya iyakar gaskiyarsa, domin shi yanzu abin nata ma mamaki yake bashi sosai. Balaraba me za ta yi idan ba dariya ba? Hajja kanta sai da ta dara. To wa ya sani ne baban gida? Ni ma dai na so zargi. Kusan yanzu duk sanda za ta zo nan da wayar uwarta take tafi. Nan za ta zauna ta ta kallo tana haukar dariya. Yau dai baturen da alama faɗa suka yi sa ta taya shi kukan mutuwar uwarsa. Ai kuwa Kurfi me za ta yi banda dariya? Ina? Da na ta bar batun tsoron yaya Khalid, sai dai ga mamakinta shi ma dariya ya ɗanyi. Suna kallon juna sai kuma ya harare ta ya daina dariya. Ganin haka ta yi fuska ta sunkuyar da kai. Ai shi ne ma mai aljanin, ta faɗi a ranta. Kamar dai zai mata faɗa yadda ya saba, sai bai yi ba har ya fice, amma fa yana riƙe da wayar mamin. Gani ya tafi da wayar kuma sai tsoronta ya dawo sabo. Dama mami ta hana ta, amma ta ƙi hannuwa. Har dai ta gaji ta ƙyale da fatan Allah ya shirya mata ita. To yanzu kuwa idan ya haɗa mata bam a wajenta ai sai ta Allah. Baki ta turo. Ke dai Hajja kin jaza min. Da kin yi shiru na gama kuka na tsaf, da zan baki labarin abin da ya faru. Yanzu zaki ja min wannan mugun miji na ke sa mami na ta daina bani wayarta. Baki saki Hajja take kallanta kafin ta aika mata da daƙuwa. Ƙani yake nace kin ji Laila. Ke wai da azumin ma ba za ki watsi da abin da zai shagaltar da ke ba ya manta da ke ambatan Allah? To ai kuwa zan ɗau mataki. Bokon dai na bature ma barinsa za ku yi. Ehe. Jan haka ai da gudu ta faɗa jikinta ta hau ban haƙuri da lallami. Ƙarshe ta zarce ga waƙe masoyinta Khalid, wato kakansu. Nan kuma Hajja aka shiga dara ana girgiza kai. Ganin za ta ɗauko labarin da ya zama kamar karatu a wajen Kurfi, tarihin soyayyarsu da shi, ya sa ta tattara nata ya nata ta gudu sashensu. Tana zuwa ƙofar tasa ta kasa ƙarasawa ta hausan ɗa. Daidai jikin ƙofar ta tsaya gami da ɗan kasa kunne. Ba zato ya buɗe ƙofar, ai kuwa ta faɗa sai a ƙirjinsa. Ya yi azama tare ta sai kuma ya saki. Ke, Ni kike yi wa laɓe? Ta girgiza kai, idanu ya yi raurau. A'a, kunne na nake sosawa. Ya ɗan yamutsa idanu alamar rashin fahimta. Ganin za ta ɓata musu lokaci ya sa shi haɗe gidan sama da ta ƙasa. Daga yau, zan miki kashedi na farko kuma na ƙarshe. Kar ki kuskura na ƙara ganin ki da waya kina kalle-kallen banza da wofi. Ba iyakar waya ba, hatta a channels, kar ki daina cafke ki, don wallahi sai jikinki ya gaya miki. Da ƙiƙiyar wofi kawai. Daga haka ya wuce. Ta bi shi da kallo kafin ta dafe ƙirji ta sauke ajiyar zuciya. Can kuma ta bi bayansa da harara, ta ja tsaki tana faɗa fala. Mami ta tarar zaune. Ai kuwa nan ɗin faɗa sosai ta yi mata. Ganin ran mamin a ɓace ya sa ta hau bata haƙuri, don ko kusa a yanayinta ba ta ƙaunar ɓacin ranta. Allah ya taimake ta ta wuce, sannan ita ma ta samu nutsuwa. Azumi yana da 15, Baba Mudassir da iyalinsa sai kuwa Batur da Aliyu daga ɓangaren Daɗi suka tafi zuwa Umara. A gidan cikin iko na Allah babu yaron da bai taɓa sauke farali ba. Kurfi ta yi ƙememe ta ƙi bin su, ko da Baba Mudassir ya nemi hakan gurin Abba. Na farko ba ta ƙaunar nisa da mami a wannan yanayin. Sai abu na biyu, ta tabbatar ba daɗin zuwan za ta ji ba, sakamakon tawagar ta su Aliyu ce da Hafsa. To dai a ƙarshe Babu Mudassir ya yanke sai wata shekara sai su je har Zinat. Wannan ya fi komai yi wa Kurfi daɗi. Haka azumi ya ci gaba da tafiya. Tsakaninsu da Zinat sai a waya. A kwana a tashi har azumi ya kai kwanaki 29. Cikin ikon Allah kuma a daren aka yi sanarwa ganin watan Shawwal. Sallah ta kama ranar Litinin. Zo ka ga murna wajen jama'a gari, ciki kuwa har da Kurfi, wacce take ganin kamar ta koma tsinke. Duk kayanta kawai yawo take a cikinsu, a cewarta. Bata samu matsalar ɗinki ba, don kuwa tun ana sallah saura kwana 2 kala biyar daga cikin ɗinkunan sallar ta suka shigo hannunta, yayin da biyu ya rage a wajen tela. Uku daga abanta, uku kuma Baba Hamza ne musu gaba ɗaya yaran gidan. Sai kala ɗaya daga Adda Mai Jidda, maman Zinat. Hatta kitso da ƙunshi ta yi abin ta tsaf. Misalin ƙarfe 8 na dare, Kurfi na zaune a falo tare da mami suna hira, don kuwa Abba ya hana mami girkin sallah saboda yanayin jikinta. Hakan ya sa oda kawai ta ba da na snacks. Ita kuwa oganniya tana yi tana jefa cincin a baki, mami na bige hannunta. A haka suka tsinci mutum a kansu babu ko sallama. Gaba ɗaya suka zuba mishi ido. Ke, ki je in ji Alaji. Aliyu ya faɗa yana kallon Kurfi, daga haka ya wuce abinsa. Kwafa Kurfi tai. Wata rana sai na ci mutuncin wannan banzan da bai. Yi min shiru. Kar ki manta ibada kike yi. Bar shi da halinsa. Allah ya ganar da shi. Bata amsa ba, bata kuma fasa ɓata rai ba. Mami ta saki fuska. Ki je, kika san alkhairin da ke kiranki? Tashi ki wuce kiran Alaji. Laila wacce har yau babu majanun ɗin da yake ikirari, bata san sanda ta yi dariya ba. Haka nan mami da Baba Asma'u. Kai mami, ta furta a shagwabe gami da ƙarasa ta rungume kafaɗarta. Mami tana dariya ta ce, ai gaskiya ne, yau dai ya kamata ki san me kike. Ke maza ki wuce ki tafi kiran alajin ki dawo, kuma ki sa hijab. Ta miƙe tsaye tana duban jikinta, daga ita sai vest da zani. Ta ɗauki hijab ɗin mami ta zira gami da ficewa a guje. Ta san babu abin da mamin ta tsana irin ta sanya mata kaya. A ganin ta wai bai kyautu ba, ta dinga sharing ɗin kaya tare da ita. Sai da gabanta ya faɗi kamar koyaushe idan ta tunkari sashen Hajiya. Ta dai daure ta ƙarasa da sallama. Kamar koyaushe ba wanda ya amsa. Ta daure zuciyarta ta gaida Hajiya da mata barka da shan ruwa. Harara kawai ta banka mata. Allah ya taimake ta sai ga alhajin ya fito. Ya dube ta fuska a washe. A'a, Laila ta majunan. Sai da aka gama jan aji za a zo? Ta yi dariya, ka yi haƙuri daɗi. Ya amsa da to kafin ya bata umarnin ta biyo shi. Ta kuwa miƙe suka nufi sashensa. A falon ta ga ledoji kashi-kashi, ya ɗauki wata ƙatuwa ya miƙa mata. Ga takalmi da jaka ke da ‘yar uwarki, a cika min jakar nan tab da kuɗin barka da sallah, amma kar ki karɓi na majunin ɗinki. Suka tuntsire da dariya, ta hau godiya sosai, ya sanya ta buɗe takalmin ta gwada. Golden ne mai tudu, ƙira kamfanin Vine. Ya yi kyau sosai, ga ƙunshin ƙafarta da ya ƙara haskaka shi. Ta so ma gwada taku ɗas-ɗas, daɗi na dariya. A haka gogon ya yi sallama. Jimarsa ya sa ta yi saurin dakatawa gami da ƙoƙarin cirewa. A kuwa ta tafi luwu za ta faɗi, ya riƙe ta. Hankali, faɗin daɗi. Shi kuwa ture ta ya gami da danƙara mata harara. ‘Yar ƙauye kawai. Dadi babu ta yadda za a yi ta iya tafiya da wannan abin. Ya faɗi yana ƙoƙarin zuwa ya zauna akan kujera. Dadi na dariya da Kurfi ke hararsa ta baya. Ya amsa, bar mai min da 'ya'yar ƙauye mana. Wa ya faɗa maka ba za ta iya ba? Yarinyar da tunda take shekara 7 take son saka takalmi manya masu tsini. Kai ma ai ka sha siya mata. Je inda daɗi ya koma ne ya sa shi yin gum saboda gudun raini daga gare ta. Da gaskiya sha siyo mata ya zauna a gaban mami yana gwada mata, ita kuwa ta mamanta. Jan haka ya sa ta hau dariya ciki ciki.
Ya kuwa watsa mata harara ta basar, ita ma tana tamke fuska. Murmushi kawai Daɗi ke yi sa'ilin da yake lura da duk abin da suke. Ga wannan, a ba yara barka da sallah. Ya miƙa mata envelope, ta sa hannu biyu ta karɓa. Kyauta koya take daɗi gare ta. Ta tattara ta maida su kwali ta zira a leda. Godiya ta ƙara yi wa Daɗi da addu'ar ƙarin buɗi, sannan ta miƙe ta fice. Bata bi ta sashen Hajiya ba, ta fice ta ƙofar fita daga sassan Daɗi. 20,000 ta gani a envelope na 'yan ɗari ɗari sababbi, ta kuwa ƙara a kan nata. Sa'abba sun yaba ƙwarai da kyautar Daɗi. Duk kuwa da cewar duk shekara yana yi wa kowannensu 'yan matan gidan haka, amma yaba kyauta aka ce tukuici, don haka suka yi mishi kyakkyawar addu'a.
Ga dukkan alamu dai Hajiya mahaifiyar Yaya Khalid ce kaɗai ba ta son wannan zumuncin. In kuwa haka ne, lallai da akwai rigima. Dan da wahala ne ƙadara aure bata shiga tsakanin Laila da Yaya Khalid ba. Shin koya za a yi wannan tafiya? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.